Assalamu alaikum jama'a, barkanku dai da zuwa channel namu mai suna Edge of Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon zan muku bayani ne akan yadda za ku yi creating ɗin logo, wato ku haɗa logo wa channel ɗinku ko kuma in ce wa group. Irin kana so ka creating logo na kanka ko kana da group ne a WhatsApp kana so ka creating ɗin logo ba tare da baka so ka sa hoton wani abu a group naka, kana so ka creating na logo. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku hanya mai sauƙi da za ka yi creating logo. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga cikin bidiyon. Application da muke buƙata a cikin wannan bidiyon shine wannan application da ake shi da suna PicsArt. Mun sani mafi yawanci kowa ya san PicsArt ko kuma kana ganin ad ɗin shi ana tallan shi. So zaka iya zuwa cikin Play Store idan har baka da shi, ka je ka ɗauko shi. Zaka je ka rubuta PicsArt ne, za su kawo ma, sai ka yi downloading. So kamar yadda kuke gani dai, na riga da na yi downloading ɗin nawa, sai dai yanzu ni yanzu in yi clicking akai. Kamar yadda kuke gani, sai yanzu in yi clicking akan PicsArt kamar yadda kuke gani kamar haka. To za mu jira shi ya buɗe mana main fuskan idan za mu yi abin da ya kamata a can nan. To kamar yadda kuke gani, za ku zo ne nan wajen, ba za ku taɓa ko ina ba nan. Za ku zo inda aka ce wannan plus ɗin nan da kuke gani, sai ku yi clicking akan shi. To kamar yadda kuke gani, idan har ya buɗe muku fuska kamar haka, sai ku scroll ku zo ƙasa. Za ka iya zuwa cikin image ɗinka ka je ka ɗauki duk wani hoto da kake so ko a wani waje, amma mu a cikin wannan bidiyon za mu ɗauki a cikin wannan image ɗin, za mu zaɓa guda ɗaya. Kamar yadda kuke gani, akwai image da yawa da kana so za ka iya ka ɗauka irin background da kake so abin nan ya zama. So amma ni a cikin case ɗina zan yi choosing blue background ne, saboda za mu yi creating logo ne kamar irin logo a ce logo na gaming. So kamar yadda kuke gani, bacin ya buɗe mana fuska kamar haka, za mu zo nan wajen line ƙasan nan da aka sa wayansu option ɗin nan, sai mu tura zuwa kamar ƙarshe hakan nan. To za mu ga wani icon da ake ce mishi da suna border, sai mu zo mu yi clicking akan wannan icon da ake ce mishi border. So kamar yadda kuke gani, sai mu zo na wajen da aka ce reduce ɗin nan na can ƙasan nan ƙarshen na line nan, sai mu zo mu yi clicking, sai mu ja shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, za ku kula surface na background ɗin yana zama circle, wato yana zama round. Kamar yadda kuke gani yanzu ya zama round kamar haka. Sai ku zo nan wajen inda aka ce wannan abu nan outer ɗin nan, sai ku yi clicking akan shi. Kamar yadda kuke gani, logo namun kamar yana raguwa, yana kuma wani ƙaramin size. So kamar yadda kuke gani dai haka yayi. So a haka zan bar shi kamar da kuke gani. Kuma zaka iya ƙara cikin, zaka iya ƙara wannan design da ya zagaye shi ne, wato nan cikin shi kenan, zaka iya ƙara shi kuma kamar haka. So za mu iya barin shi kamar haka kamar yadda kuke gani. Bancin kun gama, sai ku zo ku yi clicking inda aka ce wannan kamar good ɗin nan, sai mu yi clicking akan shi. So kamar yadda kuke gani, zai buɗe mana fuska kamar haka da za mu je mu ɗauki wani image. So zaka iya zuwa ka ɗauki kowane hoto da kake so, hoton da ka je ka yanka ka cire background ɗin. Ni yanzu zan ɗauki hoto nawa, sai ku kalla inda abin. So jama'a, kamar da kuke gani yanzu na je na gama ɗauko duk image ɗin da nake da su, daman already na yi cutting ɗinsu, na riga da na cire background nasu. Sai in zo ni in settling ɗinsu a yanda ya kamata a gurbin da nake so. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan yi editing ɗin, ku kalla yanda abin yake. Kamar da kuke gani, yanzu na ajiye wannan a middle, sai kowa ya kalla, ya bi process ɗin, ya kalla yanda zan yi. Yanzu abin da za mu yi, za mu zo mu yi note ne. Kamar yadda kuke gani, za mu yi note kamar yanzu za mu sa sunan logon ko kuma za mu yi note ne, abu ne danganci sunan channel namu. So kamar yadda kuke gani dai, yanzu na rubuta sunan channel nawan. Kamar yadda kuke gani, sunan channel da zan yi creating ɗin kenan wa logon. Sai yanzu ni nan wajen inda ake cewa color, inda aka rubuta color a nan wajen, sai mu yi clicking akai, sai mu ja mu zaɓi kalan da muke so kamar yadda kuke gani. So zan yi choosing yellow color. Sai ka zo ka yi clicking akan inda aka ce stroke ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, stroke ɗin nan shine amfanin zai sa jikin rubutun ya cire, wato surface na rubutun ya zama baƙi, yanda daga nesa za ka hango rubutun. So kamar yadda kuke gani, bancin ka cire surface ɗin, in kana so kuma ka canja rubutun ya kuma babba ko ƙarami haka nan, za ka iya zuwa ka clicking akan wannan wanda kake gani wanda kace font ɗin nan, sai ka canja rubutun ya kuma da yanda kake so. Amma ni ba na son canja rubutun, wannan ya fi mun. Zan yi clicking akan wannan angle na good ɗin nan. Amma da kuke gani yanzu dai ba zan yi clicking akai ba. Abu da zan yi, sai in zo in saita shi a yanda ya kamata kenan, a gurbin da ya kamata wato ya zanna. So sai yanzu in ɗauko wannan image ɗin kamar yadda kuke gani, bari in kawo shi ya zama shine a gaba. To Kamar da kuke gani, yanzu ina so surface na rubutun na, wato wannan hoton ya fito, jama'a su dinga gani mai kyau. Zan zo wannan in yi clicking da aka ce wannan border kamar haka, sai in canka kalan image da nake so da rubutun ya kasance kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani dai, haka dai daga nesa dai mutum zai gani. Sai mu bar shi haka. To sai in ɗauko shi in zo in saita shi a inda nake so, inda kuke gani ya zama shine tsakiyan. To kamar da kuke gani, mutumin ma zan iya zuwa kamar a ce shine image da yake standing a gaban abun nan, sai in zo in yi clicking akan shi domin rubutun ya fita yanda ake so. To zan iya zuwa cikin har yanzu holder border nan kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, zai cire min circle na cikin na jikin mutumin kamar yadda kuke gani. To abu na zan ina so jikin surface na jikin mutumin ya zama baki, sai in zo in yi clicking a nan wajen, sai in saita shi kamar da kuke. Zan iya ja shi ya zama kankana so kuma zaka iya reducing ɗin shi ya zama at the end, kamar ya cire kawai iya style ɗin ne yanda mutum daga nesa zai focusing na zanen jikin. Sai ka zo ka yi clicking akan nan inda aka ce wannan good ɗin nan. So kamar yadda kuke gani ne jama'a, ga surface na mutumin ya fito kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah, gaming wato logo namu ya kusan successful. To zamu iya zuwa mu clicking na logo na ƙasa nan domin shi ma design ɗin shi ya fita. Zamu sake zuwa jikin da aka ce border nan kamar yadda kuke gani, sai mu sa masa wannan black abun nan ɗin nan, black color, sai mu ɗan ja shi ɗan kuma ƙarshe ƙarshe haka, ba za mu yi shi da yawa ba. Sai mu zo mu sake click akan wannan weekend nan. So kamar yadda kuke gani jama'a, kamar yadda kuke gani, ya asali wato remote gaming ɗin ya fito kamar asali normal yana jiki ne. So jama'a, kamar yadda kuke gani, ina tunanin abin nan logon namu ya kusan zuwa ƙarshe. Za mu iya zuwa mu ƙara masa wani image da zai ɗan ƙawatar da shi kamar da kuke gani kamar haka. Kamar da kuke gani. So jama'a, kamar da kuke gani, ina tunanin haka za mu bar shi. Sai ku zo bancin kun gama final step, sai ku zo ku clicking inda aka ce wannan good ɗin nan. Sai ku clicking inda aka ce wannan good ɗin nan kamar haka, zai kai mu wato page na gaba inda zai nuna cewa kenan mun yi done da wannan ɗin. Sai mu sake clicking akan wannan arrow na ƙarshen nan kamar haka. Sai mu zo mu danna inda aka ce wannan done. Sai mu zo mu taɓa inda aka ce save. Kamar da kuke gani, ya ce mana save to gallery. To yanzu za mu je cikin gallery, sai mu kalla yanayin save namu. To alhamdulillah jama'a, kamar da kuke gani, logon mu dai ya yi successful, ya yi creating kamar da kuke gani. Wannan dai abinci amazing logo zan ce, saboda logon yana da kyau kamar da kuke gani. Duk wani mutum mai channel dai wanda zai yi channel ɗin shi akan irin gaming ko wani waye, zai iya zuwa ya sa wannan logon, saboda logon nan gaskiya ya fita yanda ake buƙata. Shi kuma idan har baka son irin na gaming ne, zaka iya normal kamar ko hoton ka zaka sa jiki, amma dai ya kamata graphics abun nan da hasken hoton ya kamata ya fita mai kyau yanda daga nesa mutum zai fahimci me kai. So jama'a, ina tunanin wannan za mu kawo ƙarshen bidiyon. So abu da muke so da ku shine ku yi subscribing na wannan channel ɗin, ku kuma danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. To jama'a, na kawo ƙarshen bidiyon, sai na sake haɗuwa da ku a cikin bidiyo na gaba. Na gode.